الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau Lahadi 4 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1444 daidai, wanda ya dace da 26 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan lissafin ya inganta, tana da shekara 2023. Za mu ci gaba da tafsirinmu a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Waqi'a, suran da take karantar da tauhidi, tana karantar da mu matsayin annabci, tana karantar da mu matsayin Alkur'anin da aka ba da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Wannan sura tana karantar da mu cewa akwai tashin alkiyama tabba, ko masu musu sun yi musu, ko waɗanda ba su yadda ba ba su yadda ba. Allah ya riga ya tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama. Duniya za ta ƙare, sannan kuma za a yi lahira, ko za a je lahira, za a tashi a filin alkiyama, za a tara kowa da kowa. Duk wanda ya aiki mai kyau a nan duniya zai ga sakamako mai kyau gobe lahira. Duk wanda ya yi ɓarna a nan duniya zai ga mummunan sakamako gobe lahira. Saboda haka akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan sura tana karantar da mu. Idan ka karanta ayoyi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za ka tsinci bayani akan haka. Ayoyi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za ka tsinci bayani akan haka, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a cikin wannan aya: fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
A can baya mun karanta ayan da Allah yake cewa fasabbih bismi rabbikal azim. Ya kai dan adam, ka yi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma, bi ma'ana ka girmama Ubangijinka. Domin abubuwan da Allah ta'ala ya halitta a nan duniya suna da yawa, suna da girma, kuma waɗannan abubuwa suna gwada girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ko halittanka idan ka duba da irin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka, ya halice ka, ya baka ci maka, ya baka abin shaye-shaye daban-daban, amma abin shaye-shaye waɗanda suka halatta ba na damuwa ba. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya hore maka wutan da za ka yi amfani da ita domin inganta rayuwarka. Daɗin daɗawa ya sanya ka musulmi, ya turo maka annabi manzo mai daraja tare da littafi wanda ya fayyace maka hanya mai kyau da hanya mara kyau. To kaga wanda ya maka wannan ya cancanta ka girmama shi. Shine fasabbih bismi rabbikal azim. Da yake akwai ayan da ta yi kama da wannan a can ƙarshe, muna ganin sauran bayani akan abin da yake da alaƙa da tasbihi ya kamata ya zo a ƙarƙashin aya ta ƙarshe insha Allahu ta'ala. Shine a nan mala yake cewa alladhi bi qudratihi khalaqa hadhihi al-ashya al-mukhtalifa al-mutadadda fasabbih bismi rabbikal azim. Shine Ubangiji ya halicci abubuwan da suke karo da juna, amma kuma duk da haka ana amfani da su. Yanzu misali, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ga mutuwa ga rayuwa ba su haɗuwa waje guda, amma kuma Allah ya haɗa su waje ɗaya. An fi son ɗaya ba a son ɗaya, an fi son rayuwa ba a son mutuwa. To amma in dai har an raya ka ka rayu, to mutuwa ko tana nan tana jira. Sannan kuma ga ruwa, sai aka ce ga wuta. Ruwa da wuta ba su haɗuwa sai dai wani lokaci, kamar yadda wani dattijo yake ban labari, akwai ruwan da idan ya sauka kan kona yabanya. Duk abin da aka noma a lambu, in dai ruwan sama ya sauka kansa, to kona shi yake yi, sai dai a sake ban ruwa wani ya sake bayyana. Kaga wannan ruwan yana kona abin lambu, amma baya kona shukan da aka shuka kuma a jeji. Kamar yadda yake idan man fetur ya kama da wuta, idan aka ɗebo ruwa aka ƙara masa, maimakon ya kashe shi, idan aka ɗebo ruwa aka watsa masa, maimakon ya kashe shi sai ya yi mai, sai ya ƙara shi. Amma mafiya yawa in ka duba 95% za ga da ruwa da wuta ba sa haɗuwa, amma Allah ta'ala sai ya haɗa su waje guda. Ko a bayanan da muka yi, ruwa mai ƙarfi shi yake kawo mana megawa mai ƙarfi mu samu wutar lantarki. Idan ruwan nan bai yi yawa ba, to ba za a samu wuta mai ƙarfi ko mai yawa ba, balle mutane da dama su amfana da ita. To ubangijin da ya yi wannan kuma ya hore maka kowanne a gurbinsa, shine ake cewa ya cancanta ka bauta masa. Dalilin da ya sa Allah ya ba da umarni ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. Alma'u zulalul azbul barid, ga ruwa mai daɗi mai sanyi. Walau sha'a la ja'alahu milhan ujaja, da Allah ya ga dama sai ya sanya shi mai zartsi ko mai gishirin gishiri. Kaga wannan daban, wannan daban. Kalbiharil mughriqa wa khalaqa an-nar al-muhriqa, sannan Allah ya halicci ga wuta ga ruwa. Wa ja'ala zalika maslahatan lil ibad, duk waɗannan an sanya su maslaha ne ga bayi. Wa ja'ala hadhihi manfa'atan lahum fi ma'ashi dunyahum, wala an sanya musu ya zamo abin jin daɗi ga rayuwarsu ta duniya. Wa zajaran lahum fil ma'a, amma kamar yadda Allah ta'ala ya ce mun sanya ta tazkiratan, domin abin wa'azi, ku tsorata, wutan lahira ta fi wannan sau 100. Idan har za ka tsorata da wutan duniya, to wutan lahira ita tafi cancanta ka ji tsoronta. Saboda haka ka kiyaye dokokin Allah, kar ka fada cikin wutan lahira.
Sai Allah ta'ala ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa da ma'aukan ainihin taurari ba. Nan akwai fassara guda biyu. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa da karkasa alqur'ani da aka yi ba. Mai yiwa wanda yake sauraro zai ɗauka akwai sumuni, akwai nisfi, akwai juz'i, akwai hizbi, akwai kaza. Amma abin da ake nufi bi mawaqi'in nujum shine nujumul qur'an, yadda Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani daki daki, shine bi tadrij, that is portion by portion, bi ma'ana an saukar da shi kashi kashi. Shi yasa a can gaba ya ce tanzilun min rabbil alamin. Wasu suna karantawa da tanzilan min rabbil alamin, tanzilun a matsayin kabar ko kuma sifa lil qur'an, tanzilan a matsayin hal na ainihin alqur'ani. Tanzilan, idan aka ce tanzilan min nazzala, abinda aka sassaukar da shi, nazzala yunazzilu tanzilan. Tanzil shine wanda aka saukar da shi amma ba lokaci guda ba. Ina fata an gane. To dalilin da yasa wasu malamai suka fassara fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, suka ce mawaqi'in nujum shine ma'aukai daban-daban na waɗannan ayoyin da suka yi ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacai daban-daban har na tsawon shekara 23. Shine Allah ta'ala ce ba sai na yi rantsuwa da wannan ba, saboda akwai hikima. Ka duba ka gani ayoyin da suka sauka a Makka, mafiya yawan abin da suke karantarwa daban ne. Waɗanda suka sauka a birnin Madina a cikin shekaru 10, mafiya yawa abin da suke karantarwa daban ne. Ayoyin Makka sun fi gajartuwa, mafiya yawan su gajeru ne. Ayoyin Makka sun fi kalmomi masu wahala, masu tauri, wanda idan ba ka yawaita maimaitawa ba, wata kalmar ma ba za ka iya falanta ba. Domin a gwada wa Laraba cewa maganan Allah ce ba maganan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato a maganan kama akwai abin da za a kirkiro maka ya zama maka gagara ba ɗau. Saboda haka shi yasa Allah ya kawo maganansa ta zamo wa Larabawa gagara ba ɗau cikin harshen Larabci. Sannan da aka je birnin Madina, sai ya kasance ayoyin da suka yi ta sauka masu tsawo ne. Sai ga aya ta cinye shafi, rabin shafi, ko ta cinye kwatan shafi gaba ɗaya, kuma aya ɗaya ce, imma tana ƙunshe da hukunce-hukunce daban-daban, ko kuma hukunci guda ɗaya, ko wani labari, ko kuma wani wa'azi mai ƙarfi. Kuma mafiya yawan ayoyin Kur'ani suna sauka ne bisa wani dalili, domin saboda mutane su gane cikin sauƙi. Idan wani abu ya faru, sai a saukar da wasu ayoyi wa manzon Allah. Idan wani abu ya faru, sai a saukar da wasu ayoyi ga manzon Allah. Shi yasa aka samu saukar da Alkur'ani bitadrij. Waɗanda suka karanta littafan baya da tarihin littafan baya, yadda aka sassaukar da su, sun fahimci cewa littafan baya an saukar da su a dunkule ne lokaci guda da ainihin annabawansu daban-daban. Amma Alkur'ani shi kuma sai ya karkasa kansa daban-daban. Sai suka ce, me yasa aka yi haka, alhali annabi ya ce shi ma kaman annabin baya ne, manzon Allah ya ce shi ma kaman manzon Allah, manzannin Allah irin na baya ne, sannan littafin da aka baki irin littafan da aka ba da mutanen baya ne? To me yasa nasa ya bambanta, aka rarraba Qur'ani cikin shekara 23, shekara 13 a Makka, 20 a birnin Madina? وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Kabirai suka ce, me yasa laula nuzila alaihi alquran, me yasa ba saukar masa da alqur'ani jumlatan wahidatan, a dunkule ba? Allah ta'ala ce kazalika linusabbita bihi fu'adak Wa rattalnahu tartila. Mun maka haka ne domin hankalinka ya kwanta. Yasa in ana hadda da kaɗan da kaɗan to ya fi zama. In ka lura za ka ga waɗanda suka haddace Alkur'ani yawansu ya fi waɗanda suka haddace littafan baya. Kuma mutane da yawa za su haddace Alkur'ani ma ba san menene Qur'anin ya kunsa ba, saboda walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir, kitabun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Allah ta'ala ya riga ya kare shi ta ko'ina. Yasa in dai har ka sa yaronka a makaranta, in Allah ya tarfa wa garinsa nono, komai tsillansa zai ga ya haddace Qur'ani, domin ya kasance ɗaya daga cikin masu kiyaye Alkur'ani bisa tsarin Allah. To shi yasa idan yaro ya samu wannan, yana da kyau a kula da shi, duk da kasancewa su yaran ba san muhimmancin wannan ba, sai daga baya idan abin ya zulle musu bayan shekaru sun zo da yawa, za su yi takaicin sakaci, domin da sun san muhimmancin Alkur'ani da ba za su yi sakaci ba, amma sai dai yara ne kanana. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa annabi Alkur'ani ne wato kashi daban-daban. Shi yasa aka ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, domin saboda akwai hikima cikin wannan, kamar yadda wannan aya ta kawo da waɗansu ayoyi daban. Sannan kuma daɗin daɗawa, akwai masu fassarar cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa da ainihin ma'aukai na me, na taurari ba. Ko da yake a wata kira'a da mufrad ne ba da jam'i ba, duk mawaƙi, ma'aukai, mawuƙi, fala uqsimu bi mawqi'in nujumi, ma'auka kaga guda ɗaya kenan na ainihin taurari, waɗannan taurarin da suke sararin samaniya. Saboda can gaba Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambaci wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibuna. Wa taj'aluna rizqakum shine kuna sanya ruwan sama da yake sauka, kuna rataya shi da waɗannan taurarin da suke bayyana a sararin samaniya. An ce akwai wani tauraro wanda yake bayyana da asuba ta gabas guda ɗaya, guda ɗaya kuma ta yamma. Duk ran da gari ya waye ko gari ya yi kusan wayewa, aka samu waɗannan taurari guda biyu, in ji masu fada suka ce to wannan rana za a yi ruwan sama, kuma ruwa mai yawa. Tauraro ɗaya ya bayyana a gabas, ɗaya ya bayyana a yamma, wanda suke kiransa nau'u, nau'u da alhamza, ba nau'u da nau'i ba, da ainun ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, fala uqsimu bi mawaqi'in nujumi, ba sai na yi rantsuwa da ma'aukai na taurari ba, halittu ne na Allah. Saboda haka Allah idan ya ga dama yana rantsuwa da kowane irin abu, akwai hikima, akwai aya. Amma abin da ya sa aka yi waɗannan abubuwa domin ku gane girman Allah, ku bauta masa ki kaɗai ba tare da kun yi shirka da shi ba. To wannan bayani kenan. Amma muna ganin bayanin da ya kamata mu fi ɗaukawa a nan ba wanda ya fi inganci ba, wanda ne ya fi kusa ga fahimtar mu, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa da karkasa Alkur'ani da aka yi wajen saukar da shi a cikin shekaru 23 ba. Wannan zai fi mana sauƙi wajen fahimta. Saboda me? Saboda ayoyin da za su biyo bayan wannan aya. Aya ta gaba sai Allah ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Wannan jumla ce itiradiyya ma'a jumla itiradiyya, bi ma'ana jumlatani, jumloli ne guda biyu waɗanda suke itiradiyai. Mun dai fahimci ayan farko rantsuwa ce, ba za mu faɗaɗa bayani akan wannan ba saboda an riga an saba. Aya a Qur'ani akwai ayoyi masu kama da wannan. Wannan an ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, la uqsimu bi yawmil qiyama, la uqsimu bi hadha al balad, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, wa hadith wala haraj. Saboda haka rantsuwa Allah ta'ala yake yana ƙarfafa magana. Wasu kuma suka ce laɗin nan Wato yana ce ba sai na rantse ba kamar yadda na fassara da farko, amma kowanne in ka ɗauka ga mai sauraro zai fahimci saƙon da ake isarwa. Allah ta'ala yana ce abu kaza yana da muhimmanci, ba sai na rantse ba, ko kuma ina rantsuwa abu kaza yana da muhimmanci. Kowace magana tana da ƙarfi tunda Allah ne ya fala. To amma sai dai duk inda kawo rantsuwa cikin Qur'ani, to akwai abin da ake rantsuwa a kansa. Menene ake rantsuwa a kansa a karmakan lahu? A cikin ayan ba bayyana ba. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ba mamaki wani ya ce yadda aka karkasa Alkur'ani da wannan ne Allah yake rantsuwa. A'a, ba da bi mawaqi'in nujum din ne ainihin saƙon ba. Akwai jawabul qasmi da ake kiransa da Larabci, jawabin rantsuwa. In ka ce wallahi, to akwai abin da ake so ya biyo baya. Wallahi ba zan ci abu kaza ba. Rantsuwan nan kayi ne don ka ƙarfafa ba za ka ci abu kaza ba. Wallahi ba zan tafi Ningi ba saboda ƙauye ne. A to ai ba sai ka ce wallahi ba. Eh, kaga wallahin da kace kana son ka ƙarfafa kai ba za ka je Ningi ba saboda me? Saboda ƙauye ne, bai ma cancanta ka je wajen ba. Wannan shine jawabul qasam kenan. To wannan ya zo da fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. To jawabin sa shine innahu laqur'anun karim, shine jawabi. Amma sai wata aya ta shigo tsakani, ita ma da ta shigo sai wata kalma ta shigo tsakani. Wannan shi ake kiransa alfawatil ko kuma takadimi da ta'kiri a cikin ilimin balaga. Tunda yanzu ga yana bayani, kowa ya saurara yana son ya ji yadda zandire. Ko a yanzu ka tafi gida a haka akwai bayanin da zaka iya kamawa a ƙarƙashin fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, amma kowa yana son ya ji ƙarshen. To Alqur'ani, balagan Alqur'ani kenan, shi yasa ba a gajiya da shi, shi yasa ba a gajiya da shi, sai dai dan adam ya gaji da shi. Yanzu na azumi ya nisa, kowa ya sha ruwa da yawa, to sai ga yayi ribasu ya koma. Amma da za a dan huta kuma a zo a sake, to sai ga an sake cika. Dama haka abin yake. Dalilin da yasa ba a son tsawaitawa wajen karantarwa, ba a son a yi ta cusa wa mutane, don aka yi ta cuccusa musu, na farko bai shiga ba, na biyu bai shiga da kyau ba, na uku bai shiga ba, na huɗu, na biyar, to zai gagara shiga. Sai ka ƙyale su su huta. Ko hadda mutum yake yi, ya maimaita sau 100 ya gagara riƙe, wato ya bari sai ya ci ya ƙoshi, sai kuma ya sake maimaitawa sau 50. Ba mamaki sai ka ga sau 50 ɗin nan ya zauna, saboda sau 100n nan ya riga ya sa shi ya yi laushi. Idan akwai ƙosawa, to ko Kur'ani ne ma an ce ka huta. Mai Annabi ya ce duk wanda yake karatu cikin dare bacci ya dame shi ya kwanta, domin kar garin karanta aya ko neman gafara ya zagi Allah. In ka gaji ka huta. Ina fata an gane. To don haka da Allah ta'ala ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, sai ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Kun ga wannan jumla? Wallahi lalle wannan rantsuwan da Allah ya yi, ko innahu, shi maganan da za a yi, abin da za a faɗa muku, wallahi abin rantsuwa ne da kun sani, abin rantsuwa ne mai girma. Asali wa innahu laqasamun azimun law ta'lamuna, lalle rantsuwa ne mai girma da kun sani. To sai a kawo jumla itiradiyai kamar yadda na ambata, saboda me? Saboda takdimi da ta'khiri na ainihin balaga. To in ka matsa gaba, innahu shine jawabul qasam. Menene ake rantsuwa a kansa? Shi ɗin nan la qur'anun karimun, alqur'ani ne mai karimci. Ana Allah ya sifanta alqur'ani da karimci. Duk wannan rantsuwan da Allah ta'ala yake yi da duk wannan shimfiɗan da Allah yake yi domin ya tabbatar maka da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya baki alqur'ani.
Babu littafi kamar Qur'ani a duniya. Kana ji akwai wani littafin da zai tara mutane haka? Ko tarihin Annabi ake karantawa, a dalilin mai tarihin Annabi ya samu martaba? Dalilin Qur'ani. Ko hadisan manzon Allah ake karantarwa, idan mutane sun taru, a wani dalili hadisan manzon Allah yake samun jama'a? Saboda Qur'ani. Ba domin Qur'ani ba, da hadisai da fiqihu da tarihi duk ba za su samu wannan martaba ba. Yasa Annabi ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha wa ma walahu. Duniya tsinanniya ce, la'ananniya ce, abinda ke cikin ta ma la'ananne ne. In za ka shirya, ka shirya kawai. Yadda ka zo baka da komai, to haka za ka koma baka da komai. Duk abin da ka tara, iyaka ce a ce za a maka likkafani mai tsada. Da ya ka mutu, a ce likkafanin da za a maka sai an je Ingila an sayo. An sayo likkafanin da ainihin dala ko kuma da pound da kuɗi mai yawa. To yana da yara ne za a saka ko akwati aka saka, sai an sa maka chemical. Duk waɗanda aka sa su a akwatuna ana ganin su, akwai lokacin da ake sa musu chemical, in ba aka bar ruɓewa za su yi. Ko mafiya yawa da ake sa su a akwatuna, sai an janye hanjin cikin su, akan kwake hanjin gaba ɗaya a ɗora ciyayin da suka bushe, ko kuma a sa wani roba roba ko soso, saboda shi hanji yadda yake shi ba ya bushewa. Yana daga cikin abin da yake fara lalata ɗan adam idan an bizine shi. Saboda haka yadda ka zo baka da komai, haka za ka koma baka da komai. Ko an tattara maka kuɗi, an haɗa ka da kuɗi, to idan waɗansu ɓarayi suka gane akwai wannan kuɗin, za su zo su tone su kwashe kuɗin su barka. Dun ba za ka iya tsare wannan kuɗin ba. Wallahi ko ka zo duniya da riga, ba ana kiranka mai riga ba? Ko ka zo duniya da riga, idan ba a yaga wannan rigan ba, to minti 5 ko minti 10 wallahi mutuwa za ka yi. Shi yasa wanda suka sani suna ganin yaro ya faɗo da wannan rigan, ko yarinya ko jinjira ta faɗo da wannan rigan, to maza maza ya gawa ake yi. Saboda me? Saboda duk wanda ya fito sai ya yi numfashin da ya shaki duniya. In bai shaki iskan duniyan nan ba, mutuwa zai yi. To menene abin gadara tunda zaka tafi lahira baka da komai? Don haka mu koma da baya. Innahu laqur'anun karim, lalle wannan alqur'ani ne mai karimci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta shi da karimci. Innahu laqur'anun karimun, sifa ta farko, qur'ani yana da karimci. Fi kitabin maknunin, a littafi boyayye wanda yake tsararre a hannun mala'iku ko a cikin Allahul mahfuz. La yamassuhu illa al-mutahharun, ba masu taɓa shi sai masu tsananin tsarki, su ne mala'iku. Fasara ta farko kenan. Tanzilun min rabbil alamin, wannan sauƙaƙƙe ne daga wajen ubangijin halittu gaba ɗaya. Saboda haka innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharuna tanzilun min rabbil alamin. Sifofi guda huɗu. Amma asalin magana, ko ya dubi Qur'aninsa. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin wa innahu laqasamun azimun law ta'lamuna. Don ka zo fassara haka zaka yi, domin wa innahu laqasamun azimun rantsuwa ne mai girma, law ta'lamuna jumla ce i'tiradiyya a cikin wannan aya. To ga sifofin Alqur'ani nan. Duk wannan shimfiɗa domin a tabbatar mana da Alqur'ani maganan Allah ne, ba maganan Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi dai a matsayinsa na ɗan aike ne, kuma ya samu daraja a dalilin wannan. Kamar yadda muka yi bayanin, duk abin da yake da alaka da Kur'ani ya samu daraja ne a dalilin Alkur'ani.
Manzo Allah ya samu daraja dalilin Qur'ani, samu daraja dalilin Alqur'ani. Tarihin manzon Allah ya samu daraja dalilin Qur'ani. Haka ma sahabbai da tarihinsu sun samu daraja a dalilin Alqur'ani. Sannan daɗin daɗawa, ilimin fikihu da malaman fikihu, malaman addini sun samu daraja a dalilin Alqur'ani. Shine wa ma walahu wa aliman aw muta'allima, kamar yadda muka ambata cikin hadisi. To don haka, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum alladhi alayhi al-jamhur, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa annahu qasamun min Allah ta'ala, wannan rantsuwa ne daga wajen Allah. Yaqsimu bima sha'a min khalqi, yana rantsuwa da abin da ya ga dama cikin halittunsa. Duk abin da Allah ya ga dama zai yi rantsuwa da shi. Wallaili idza yaghsha, wadduha, ga sunan da yawa. Allah ya yi rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa da hantsi, ya yi rantsuwa da sama, wa sama'i zatil buruj. Ayoyi da yawa waɗanda Allah ta'ala ya rantse da abin da ya ga dama, amma kai baka yi saka rantse da kowa ba sai da Allah. Da ce mafi inganci, ko da manzo Allah ba rantsuwa, sai dai ka ce wa rabbi Muhammad, ko wa rabbi Rasulillah, ko wa rabbi nabiyillah, ko wa rabbi Ka'ba, kamar yadda kana iya cewa wa rabbi abi, da ubangijin babanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka rantse da babanka, to kaga yana cikin kabari ma mala'iku za su zungure shi su cewa to har ka kai ma ɗanka ya rantsuwa da kai. To kaga in yi je lahira zai bayani ƙwarai da gaske, zai yi bayani. Mutum ba zai rantse da kowa ba sai da Allah. Amma kuma Allah yana iya rantsuwa da dukkan abin da ya ga dama, saboda duk halittunsa ne. Kuma idan Allah ya rantse da abu, yana gwada muhimmancin abin da, kamar a nan da ya rantse bi mawaqi'in nujum, kamar yadda ya rantse da Qur'ani ma karan kansa, wal kitabi al majid, qaf wal qur'anil majid. Kaga yayi rantsuwa da Alqur'ani mai girma, kamar yadda ya ce a nan innahu la qur'anun karimun. Saboda haka wa huwa dalilun ala azmati, wannan shi yake gwada girmansa. Thumma qala ba'dul mufassirin, waɗansu daga cikin masu tafsiri suka ce la a nan za'ida ce, la ma'ana laha, ba ta da ma'ana. Abinda Allah yake nufi fala uqsimu shine uqsimu bi mawaqi'in nujumi, ina rantsuwa kawai kai tsaye. To sai dai wasu malamai sun ce la ɗin nan yakan zuwa cikin maganan Larabawa, ba wai suna korewa ba ne. A nan an kawo misali hadisin Nana Aisha da take cewa la wallahi ma massat yadu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yada imra'atin qattu. Ta ce la wallahi, ta ce a'a wallahi. In ka ji an ce maka la sannan a kawo rantsuwa, to ana son a kore wata magana ce da bata tabbata ba, a tabbatar maka da abin da ya tabbata. Abin da Nana Aisha matar Annabi take faɗi a nan, ta ce maza Allah bai taɓa riƙe hannun wata mata ba. Lokacin da ake mubaya'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da suka zo suna yi masa mubaya'a maza da mata, maza idan suka zo Annabi yakan yi hannu da su wajen mubaya'a, mata kuma manzo Allah yakan ce daga inda kuke kawai na karɓi mubaya'an ku, saboda Annabi baya hannu da mace. Amma yanzu an samu wayewa, malamai ma za ka ga a waɗansu ƙasashe banda a Najeriya. Mu al'adar mu a nan Najeriya ta hana mu da dama daga ciki malamai na makarantu suna bin al'ada ce, kuma al'adar nan tana da kyau, saboda ko waɗanda ba musulmi ba ne za ga ba za ga sun yi hannu ba. Ko waɗanda ba musulmi ba ne, in kuwa kaga sun yi hannu sun tafa, to 'yan iska ne, ko ba ka ba ne? Ko da a rashin musuluncin ma ana ganin 'yan iska ne. Sai ne ba yara ƙanana ne da zaka rinka, yara mata ƙanana da zaka rinka yin hannu da su ko kuna gaggaisawa ba, ba zai yi ba. Yanzu ma za ga akwai wani babi na iskanci, tunda yara ƙanana ma ana musu fyaɗe. To ga mutum kamar mutumin kirki a ce ashe shege ne. Allah ya sauwaƙe. Yarinyar ma da ba ta da wayo, Aka ga wannan dabbaci ne. To don an kira shi shege ba yi laifi ba. To kaga yin saboda wannan, don a kauce ma wannan, sai a ce akwai saddan lizariya. Amma annabi bai taba hannu da mace ba, ya hannu da mace bai taba yi ba. Abinda Nana Aisha take faɗa kenan. Amma ba hana ka kai alaran ma kai hannu da matarka ba. Ya kai dariya. Eh, saboda matarka matarka ce. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Saboda haka babu matsala a wannan ɓangare. To mahallu shahid namu, la wallahi sai yake da fala uqsimu, bi ma'ana ina rantsuwa, jaddada rantsuwa ne ba ko da rantsuwa ba. To amma kamar yadda mu muka fassara da Hausa, mu duk inda aka fada daidai ne, ce ba sai na yi rantsuwa da kaza ba, don haka muke fassara ba. In ka cire laɗin kuma, ina rantsuwa da abu kaza saboda girmansa. Sannan kuma bi mawaƙin nujum, nan ma na yi fassara guda biyu kamar yadda malamai suka yi. Kuma Allah ta'ala ya ce wa innahu, lalle wannan rantsuwan da Allah ya yi, la qasamun law ta'lamuna azim, lalle rantsuwa ne mai girma da kun sani. Wa inna hadhal qasama, lalle wannan rantsuwa, allazi aqsamtu bihi, la qasamun azim, rantsuwa ne mai girma. Law ta'lamuna azmatahu, da kun san girmansa, la azamtumul muqsama bihi alai, da abin da aka yi rantsuwa akan sa kun girmama shi, shine alqur'ani. Don haka innahu, lalle shi yadda al'amari yake, la qur'anun karimun, wannan abin da ake karanta muku alqur'ani ne mai karimci wanda yake cike da albarka. Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, allazi nazala ala Muhammad, wanda ya sauka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la kitabun azimun, littafi ne wanda yake mai girma. Wannan ittifakan babu littafin da ya kai alqur'ani girma a duk duniya ka kaf gaba ɗaya, kuma ba littafin da ya kai shi martaba da daraja. Kamar yadda muka ce, ba littafin da yake tara jama'a kamar sa. Sannan kowane harafi guda ɗaya idan ka karanta ka iya karatu, lada 10. Idan ka kware kuma ba a san ma yawan ladan da Allah zai baka ba. Idan kuma baka iya karantawa ba, kana yi haƙoranka suna sarkafewa ko kuma harshenka yana cijewa, baka karantawa daidai, maza Allah ya ce kana da lada guda biyu. Lada na farko saboda ƙoƙarinka, lada na farko kuma Allah ya baka gara ɓasa saboda karatun Qur'ani. Kuma shi Qur'ani yana da abu guda, in kana yawan maimaita shi, yawan maimaita shi yake sa ya yi laushi yau da gobe. Idan baka yawan maimaita shi ba zai yi laushi ba. Ashe gwargwadon yawan maimaita shi da kake yi, gwargwadon yawan ladan da zaka rinka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma gashi in kana cikin damuwa za ka ɗauko Kur'ani ka karanta. Yanzu ko wannan zaɓen da aka yi, duk wanda ka taɓa shi a cikin 'yan takara zai ce, "To Allah karanta mana Kur'ani, to Allah karanta mana Kur'ani." Kowa yana son a yi tawassuli da Kur'ani ya tsallake. Ya zo bayan ya tsallake kuma ya ta muku fiya, ba zai yi aiki da Kur'anin ba. Amma da wanda ya ci da wanda ya faɗi, kowa ya yarda da Kur'ani saboda ya hango danja. Mutum baya da lafiya ya ce a karanta masa Kur'ani, ko zai karanta Kur'ani ya yi tawassuli. Idan baya da kuɗi, da daddare zai tashi ya sallolin nafilfili yana karanta Kur'ani, yana "Ya Razzaku, ya Razzaku." Ai da Kur'anin ake tawassuli. Ko menene sai ga an koma zuwa ga Kur'ani. To yadda a komai ake komawa zuwa ga Kur'ani, haka ake so kuma a yi aiki da karantarwan Kur'ani. Idan an yi haka, an girmama shi 100%. Fi kitabin maknun, lalle wannan alkur'ani yana cikin littafi mu'azzam, mai girma ko ɓoyayye. Fi kitabin mu'azzam mahfuzin muwaqqar, shine Allahul Mahfuz. Kafin a saukar da alkur'ani, ba wanda ya sai zo da wata aya daga cikin Kur'ani, ko shi mala'ika ne balle aljani. Bayan an saukar da alkur'ani zuwa ga Baitul Izza, ba wanda ya sai kawo aya Allah bai ce a kawo ayan ba, ko mala'ika ne balle aljani balle ɗan adam. Shi yasa ya samu tsaro mai tsanani.
Kamar yadda mahaddata su ma Alkur'ani yana cikin kirazansu, fi sudurin ladina utul ilma. Kana ganin abin da ke ƙirjin mutum ne? Wani lokaci ma kana ganin mutum kamar a wargaje, sai a ce maka mahaddacin Qur'ani ne, ya haddace Qur'ani, sai ga ka fara kintsawa. Ga shi a wargaje ya haddace Qur'ani, kai kana kintse daga alamtara zuwa ƙasa ma ka gagara. Ni yanzu da dama za a ce musu karanta daga alamtara zuwa ƙasa, ba za su iya karantawa ba saboda rashin maimaitawa. To Allah ta'ala sai ya sanya kirazan bayinsa nan ne makaran Alkur'ani, fi kitabin maknun kenan, a cikin littafi wanda yake boyayye, shine Lauhul Mahfuz. Fasara na zamani kuma fi sudurin ladina utul ilma. Ina fata an gane. Qala adadun min ahli ilm, da yawa daga cikin malamai suka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, suka ce ba mai taɓa Qur'ani sai masu tsarki. Ainihin Alkur'anin da yake ɓoye lokacin da aka saukar da shi a Baitul Izza, ba masu taɓa shi sai masu tsarki, su ne mala'iku. To kaga la yamassuhu illa al-mutahharun, ba masu taɓa shi sai waɗanda suke tsarkaka, waɗanda Allah ya tsarkake. To mala'iku ake nufi, domin su ne wanda ba sa saba wa Allah, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kamar yadda Allah ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Ai sifofi ne na mala'iku. Fi suhufin mukarramatin, Alqur'ani yana cikin wasu takaddu waɗanda aka karrama, shine fi suhufin mukarramatin. Sannan kuma da aka ambaci mala'ikun bi aidi, sai aka ce me?
Safara.
Safara. Mala'iku matafiya su ne ‘yan kaiwan saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai aka ƙara da sifansu, kamar yadda wancan fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahhara, can sai aka ce bi aidi safara kiramin barara. Masu karimci ne mala'iku, suna da karimci. Ba domin karimcin mala'iku ba, wallahi da ba za su jira umarnin Allah ba, za su rusa duniya saboda tsiyan waɗansu mutane. Idan waɗansu bayi suka yi tsiya, to halittun Allah suna cikin ɓacin rai. Ta kadu samawatu
wal ardu,
sama da ƙasa sun yi kusa, ko sama ta yi kusa ta yi mai Ta kekkece saboda me?
yatafattarna.
Wata khairul jibalu hadda, duwatsu ma kaman za su gangaro, ƙasa tana neman ta tsage domin ta haɗe mai sabon Allah. To balle mala'iku. To amma da yake suna da karimci, abin da Allah ya musu umarni shi suke bi. Yasa mutum yana laifi ma za su ƙyale shi, ba za su rafke shi a lokacin ba. Sannan kuma masu tsananin biyayya ne, shine bararatin, masu tsananin biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga wannan ya gwada Alkur'ani yana hannunsu ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya turo su a ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibrilu zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine la yamassuhu illa al-mutahharun. To waɗansu kuma sun yi fassara sun ce la yamassuhu illa al-mutahharun, wannan ana bayani ne na Alkur'ani, ba mai taba Alkur'ani sai waɗanda suke masu tsarki, wanda babu janaba a tare da su, kuma babu ainihin kari a tare da su. Da wannan ne malaman fiqh suke fassara da cewa duk wanda baya da alola ba zai ɗauki Alkur'ani ba. Idan akwai janaba a jikinka ba za ka ɗauki Alkur'ani ba. Idan mace tana tattare da jinin al'ada ko jinin haihuwa ba za ta ɗauki Alkur'ani ba, ba za ta taɓa Alkur'ani ba. To amma idan kun lura kun ji fassarar da aka yi, la yamassuhu illa al-mutahharun, malamai da yawa sun tafi akan cewa mala'iku ne waɗannan. To idan mala'iku ne ake nufi da la yamassuhu illa al-mutahharun, wannan ya gwada idan mutum yana da janaba a jikinsa, akwai lalura, to zai iya taɓa Alkur'ani. Idan mace tana cikin jinin al'ada, wannan kan malamai sun ce jinin ba a hannunta yake ba. Idan malaman makaranta ce ko ɗaliban makaranta, tana iya ɗaukan Alkur'ani tare da kariya. Idan malami yana karantar da yara ƙanana, To ba za a tilasta shi a ce koyaushe sai yana da alwala zai ɗauki Alkur'ani ba, ko babu alwala zai ɗauki Alkur'ani. Abinda ake so da yayi tsarki. To kaga idan akwai janaba a jikinsa, in ba lalura ba, babu yadda za a iya ɗauki Alkur'ani. Alal akal ya kamata ya kasance yana da tsarki, wato da zai ɗauki Alkur'ani ba sai ya yi alwala ba. To balle yaro ƙarami wanda zai ɗauki allo ko zai ɗauki takardar Qur'ani yana koyo, to kaga shi ma ba sai yana da alwala ba zai ɗauki Alkur'ani, tunda la yamassuhu illa almutahharun. Wannan ya shafi mala'iku ne, ba ya shafe mu ba. Amma in aka ce ya shafe mu ne, to a nan za a iya fassara daban-daban. Domin saboda me? Saboda almu'minu la yanjus, ainihin mumini baya najastuwa. Kaga idan mutum mumini ne, musulmi ne, mumini ne, ko baya da alola, to a wajen Allah fa yana da tsarki, kaga zai iya ɗaukar Alkur'anin Allah. Almuhim shine don a gwada mana sauƙin karanta Alkur'ani a koyaushe, balle ma wanda ya haddace Qur'ani. Wanda ya haddace Qur'ani yana da janaba zai karanta Qur'ani, baya da alola zai karanta Qur'ani, tana cikin jinin al'ada za ta karanta Qur'ani, tana jinin biki za ta karanta Qur'ani. Domin duk wanda ya haddace Alkur'ani koyaushe zai iya karanta Qur'ani, in dai ba a wajen najasa ba, kamar bayan gida. Bayan gidan ma kashe biyu ne: akwai inda ake ba haya, ba hayan yana fili, wannan ya fi mune. Akwai inda ake ba haya yana tafiya wani waje gaba ɗaya. Waɗansu suna ce don an karanta Qur'ani a cikin wajen ba laifi ba ne. Ka kamar bayan gidan zamani kenan. Tun wani bayan gidan ya fi ɗakin kwanan wani gwauro, ya fi kyau. Doka na kenan za a iya karanta Qur'ani, saboda idan ma aka yi ba hayan, kawai danna wani waje za a yi, shikenan wannan najasan za ta tafi wani waje mai nisa. Kai ko bawali aka yi, za a kora ruwa ne ya kora ki can wani waje mai nisa, can cikin sakawai. To amma sai dai ba za ka yi sallah a bayan gida ba, domin saboda me? Saboda Annabi ya riga ya faɗa nafsan cewa ba a sallah a bayan gida. Amma ka ga in akwai tsarki, shikenan. Tunda wani ma yana da abin wankan da yake ya kai kamar ɗaki guda shatin kwabo, a ciki akwai rediyo, akwai talabijin, akwai ruwa mai sanyi, akwai ruwa mai zafi, akwai na wanka, akwai na sha, wani ma har da firij a wajen. To in ya shiga sai ya awa 1 ko awa 2 yana wanka, ko kuma kuna ta jiran Alhaji a ƙasa. Shi ko sai ya gama jin labarai, sai ya gama kallon labarai. Mai yiwa ma akwai wani firij ɗin da zai jawo ya samu dambun nama ya ta afawa, sannan ya ɗora da ruwansa mai sanyi, ko kuma kuna nan kuna ta jiransa a ƙasa. To kaga wannan mahaddacin Qur'ani ne, ai already ya samu time ɗin da zai karanta. Sai dai kowa ya riga ya sani akwai inda ya fi dacewa a ce an karanta maganan Allah a bisa girmamawa, saboda idan ka kammala karanta maganan Allah za ka yi tawassuli da wannan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi ganganci, ka yi gadara, ka nuna alfahari, kai abin da ka ga dama, to za ka yi ta roƙon Allah sau dubu kuma Allah ba zai amsa maka ba. Tun Annabi ya ce Allah baya karɓan addu'a a zuciyar da take rafkananniya ko kuma gafalalliya. To dole akwai girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka inda hali, idan za a ɗauki Kur'ani, a yi ƙoƙari a yi alola, wannan zai kasance nurun ala nurin. Ko yara ƙanana ne, a ce musu ku je ku yi alola, ana ce musu ku je ku yi alola, to wannan zai sa su saba, domin ana koya musu ne wato bitadrij, gradual. Saboda haka innahu, lalle wannan Alqur'ani, ko kuma lalle yadda al'amari yake, la qur'anun karimun. Allah ya ce wallahi Alqur'ani ne mai karimci, fi kitabin maknunin, a cikin wani littafi tsararre wanda yake mai girma. La yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba Alqur'ani sai waɗanda suke tsarkaka, waɗanda Allah ya tsarkake su cikin mala'iku ko cikin bayin Allah. Tanzilun min rabbil alamin, wannan sassaukarwa ne daga wajen Ubangijin halittu, domin ya kasance darasi kuma abin riƙewa ga ainihin bayin Allah. Yasa aka saukar da Alkur'ani wa manzon Allah cikin shekaru 23, shekara 13 a birnin Makka, sannan shekara 10 a birnin Madina. Wannan shine ya ba da dama wa manzon Allah ya kiyaye Alkur'ani, ya riƙe Alkur'ani. Kafin manzon Allah ya bar duniya ya haddace Alkur'anin nan, ya karantar da al'umma ko sahabbansa wannan Alkur'ani. Kuma kafin manzon Allah ya bar duniya.
An samu waɗansu sahabbai daga cikin sahabban Annabi, su ma sun haddace Alkur'ani, har ma manzon Allah yana umarnin da a yi karatu a wajen su waɗannan sahabbai. Saboda haka wannan yana daga cikin hikima na saukar da Alkur'ani, wato portion by portion, shine bitadrij, wato ainihin kaɗan kaɗan, shine tanzilun min rabbil alamin, sauƙaƙƙe ne daga wajen ubangijin halittu. Don haka Alkur'ani maganan Allah ne, ba maganan manzon Allah ba ne, ba maganan wani aljani ba ne. Kuma Alkur'ani sauƙaƙƙen hukunci ne daga wajen Allah, ba hukunci ne na wani ƙato ba, ba hukunci ne na waɗansu aljanu ba. Don haka idan kun riƙe hannu biyu, to yadda Alkur'ani ya samu karimci, ya samu tsaro, to kuma za ku samu karimci, za ku samu tsaro, za ku yi daraja a duniya da lahira. Sai Allah ya ce: afa bi hadhal hadisi antum mudhinun.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Afa bi hadhal hadisi, yanzu shin da wannan labari ne, antum mudhinuna, kuka kasance kuna ƙaryatawa, ba kwa gaggatawa? Ga dai mun ɗauko bayanai taram taram kusan awa guda. Duk abin da ake faɗin sannan yana da dalili, yana da tushe, duk ba tatsuniya ba ce, ba kunnen ka nawa ba ne. Wannan ya fi ƙarfin kunnen ka nawa. Tun an ce kunnen ka nawa, daman kunnen ka guda biyu ne. Ko ka ga mai kunne uku? In ka ga mai uku matsala ce. Idan ka ga mai kunne ɗaya ma matsala ne. In ka ga wanda aka shafe kunnensa gaba ɗaya matsala ce. Duk ba zai ji da hanci ba, ba zai ji da baki ba, ba zai ji da ido ba. Kowane huji akwai aikinsa daban. To duk waɗannan bayanan da ake yi, afa bi hadhal hadisi, yanzu da wannan Alkur'ani ne ko da wannan labari ne da ake baku, wannan ya haɗa dukkan Alkur'ani gaba ɗaya. Tunda alhadith ya zo a wurare daban-daban, abin da ake nufi Alkur'ani. Antum mudhinuna, kuna ƙaryatawa da wannan Qur'ani kuke ƙaryatawa. Wannan istifhami ne na jin mamaki. Ubangiji ta'ala fa da kansa yake ce: afa bi hadhal hadisi antum mudhinuna, ay turiduna an tumali'uhu fi wa tarkanu ilayhim. Duk da haka kuna karkata zuwa ga kafirai. Ana karanta muku Qur'ani, ana muku bayanin Alqur'ani, ana muku tafsirin Alqur'ani, ana muku tarjaman Qur'ani, kuma da yaren ku kuna ganewa, ba wai ba ku ganewa ba. Amma duk da haka ba za ku yi imani da shi ba sai da kafirai. Ba za ku tattaru zuwa ga Qur'ani sai zuwa wajen kafirai da littafansu. Afa bi hadha alhadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum, kuma kuna sanya arzikinku, arziki a nan. Wasu malamai sun ce shine abin da aka ambata mana da farko. Allah ya mana arziki na rayuwa, ya mana arziki na cimaka, ya mana arziki na abin sha, ya mana arziki na wutan da za ta taimake mu ba wai ta kona mu ba. Sannan kuma ya mana arziki da Alkur'ani domin ya mana bayanin hanya madaidaiciya. Ko ba haka ba ne? To me yasa ba za a bauta wa Allah ba? Wa tajaluna rizqakum annakum tukadzibun, kuna ta ƙaryatawa. A fito muku ta nan ku ƙaryata, a fito muku ta can ku ƙaryata. To me kuke so a muku? Bayan Alkur'ani babu wani littafin da za a kawo ya gamsar da ɗan adam, wallahi babu. Duk wa'azin da za a yi maka, in dai ba cikin Kur'ani aka ɗauko ba, to wa'azin bai da amfani. Dalilin da ya sa waɗansu malamai ko malamai da yawa suke cewa idan mutum musulmi mai hankali bai ɗauki darussa daga wajen malamai, daga wa'azozinsu daban-daban ba, to ba yadda za a yi ka ɗauki darussa wajen 'yan dirama. Ya za duk wanda ka gan shi ya ɓata lokaci, duk diraman da aka fitar zai gani, ko a wayansa ne zai gani, to ka tabbatar ɗan shirme ne, sha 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 ne. Wannan kai tsaye ka faɗa. Ko za su ja aya, ko tsofin gardawa ne, ko tsofin gardawa ne, ko da yake suka ja aya za su fassara aya, ko to akwai kuma inda ayan za ta yi karo da su.
Ba yadda za a yi ce malami ya karantar da kai baka ɗauki karantarwa ba, a yi maka wa'azi baka ɗauki wa'azi ba, sai ɗan dirama ne ko ƴar dirama su ne za su yi maka wa'azi ka ɗauka. In ba shashasha ba zai haka? Allah ya kyauta. Wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku a cikin abin da yake yana ƙarƙashin ikon Allah. Dun ba shi yake kawo muku ruwa ba, ba shi yake kawo muku arziki ba. Yanzu ana ta farin ciki an samu man fetur, an samu man fetur. Aka ce abin da ya kamata, jihar Bauchi an samu man fetur, a yi ta addu'a, a yi addu'a man fetur ɗin ya kasance mana mai albarka. Don ba haka ba, ƙarshen ba ya sa'a ba, zaman Bauchin ma sai ya gagari duk wani ɗan Bauchin, sai ya gagare shi. Saboda a hankali waɗansu baki za su zo su mamaye ku, su ci arzikin da ku da iyayenku, sai dai ku bar wajen. Saboda haka ya kamata a kiyaye da wannan. Dole ne yaranmu su karanta wannan ɓangare domin su zo su riƙe wajen. Su ma idan sun karanta, Allah ya taimake su, don kar a je a wanke kwakwalwansu. Za ga mutum ya tafi karatu, an je an wanke kwakwalwansa, ya dawo ba ruwansa da uwansa da ubansa. In an ce ga ubansa ma zai ce a'a, saboda ubansa a yamutse yake, shi kuwa a ɗaure yake da belt, sai ga yana kaucewa. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun falawla idza balagatil hulqum.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
To sai ga waɗansu ayoyi waɗanda za su buga mana wani ƙwaƙƙwaran misali. Kun san duk gadaran mutum, duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk bunƙasansa, duk alfaharinsa da takamansa, akwai abin da zai faru a gabansa, wallahi ba zai iya tabuka komai ba. Shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.